Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da shigowa wannan gida mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko, don Allah yi ƙoƙarin ka mana subscribing, ka mana liking, ka mana share. Ba don komai ba, domin samun dukkanin bidiyon da muka ɗora domin ci gaban addininka da kuma rayuwarka baki ɗaya.
Yau muna tare da Malama Zuwairiya wadda take bayani akan al'ada ta mata ko kuma cututtuka daban-daban na mata. Ku saurara ku ji.
Da take da ƙaiƙayin gaba ko tana fitan farin ruwa shine infection? Ba shi bane. Yadda kika ga immunity jikin ɗan adam ya bambanta, mun san ko HIV akwai wanda yake kama, ko wanda baya kamawa, haka ne? To haka ne, wata zai cinye ta a jiki, ba za ta yi ƙaiƙayin gaba ba, za ta yi farin ruwa ba. Tana da shi, haka za ta dinga samun kishiyoyinta, sai ta fama tana tura baki kamar jemage ta ni dai lafiya ta kalau. Kin san da inda kika ɗebo, in an ce magana ta tura baki, matsala ce. Mun gane wannan matsala ce. To ki gaya min wannan abin duk da aka jera, ya zaki namiji ya samu nutsuwa da ke? With that, sai akwai muna da candidiasis na bakin al'aura, ko muna da PID, pelvic inflammatory disease, muna da UTI, urinary tract infection, akwai cystitis, cystitis shine chronic UTI, ko akwai sashema syndrome suna nan, akwai su yeast infection, akwai kidney. 80% ɗin kidney infection ɗin mata, wannan infection ne yake burgawa ya je ya same su. So problem ɗin shine ya zaki gyara wannan problem ɗin? Once in a while, kun ga wannan lemongrass, zaki iya dinga shan lemongrass shi kadai, karki sa mishi komai, shi kadai ki tabbata ki riƙa sha. Shi yasa na yi maganar haila. Abu na biyu, na koya mana yadda ake tsarki a tsantsame, na koya mana ko. Abu na uku, zaki samu akwai wani ciyawa da ake kiran shi burku, ba san ko kusa shi, I don't know the name in English, amma ana kiran shi burku. In ko samu asalin masu magani burku, ba sani ba, ban san ko kusa shi. Shi burku na, kun ga bawon gyaɗan da kuke gani, kun ga bawon gyaɗa da muke gani ake bare gyaɗan nan, bawon gyaɗa yana cikin abin da ke gyara lactic acid. Shi yasa ko tsarki da a tafasa gyaɗa, ki tsiyaye ruwan, ki tsarki da shi, yana cikin abin da yake gyara mace. Dankalin Turawa, dankalin Hausa, sorry, yana da high collagen, shi ma ana iya tsarki da shi. Ki wanke dankali da bayan shi, karki fere, ki wanke shi da kyau, ki tafasa shi, ruwan har gyaran jiki, har gyaran fata ana yi da shi. Za ki je ne ki bata kuɗin ki a wani guri. Rake wannan, in kika sha rake, kika sha rake, kin sha rake ko ba kin sha rake sosai ba, to tara dusan raken, tara dusan raken, ajiye dusan raken ya bushe, ki samo wani abu da ake kira minan nas, ki hada da shi, ki samo farin ki samu kanumfari, ki samo kaskonki. Ko da haila kika gama, ki zuba shi a ciki. In ba ki da kujeran dukan da ake zama a kai, ki sa shi a cikin kaskon. Idan kika sa kaskon, ki zauna a kai, ki nema hijabi ki rufe jikinki, wannan ya shiga jikinki sosai. Awar da raken da kika gani haka zai gyara ki, wannan buɗuwan za ki ga da sauƙi. Mun gane wannan? Muna ganewa da kyau? So waɗannan su ne kaɗan daga ciki kenan. Mun gane ko mun gane ba? Na koya mana da ake tsakin da waye. So ƴaƴanmu ya kamata mu sa ido. Yarinya ta tafi makaranta da safe, tana dawowa, cire mata pant ɗinta, je ne ta je, in ba ku da ruwan wanka, ta yi tsarki da kyau, tsantsame mata, neman ɗan man kwakwan, ko da primary school ko nursery, shafa mata, sa mata pant da dan za ta kwanta, canza mata pant ta sa. Haka za ki riƙe, za ki ganta lafiya ƙalau. Amma yanzu har jarirai ai infection suke yi. Mun gane wannan? So wayannan abubuwa ya kamata mu gane. Kuma wanka, akwai matan da ta iya wanka, akwai da bata iya wanka ba. Wannan wankan ma kuma matsala ne. Kina ganewa? So ki sani. Sannan kuma cin abinci da zaki ci abinci, breakfast, kar ki ɗauka akwai gaye ne. Daga ƙarfe 7 zuwa 9 shine breakfast. Idan ya wuce 9 ya zama karma karma. Sai dai ba na cin ai abinci da safe 11. Kina wani bangan banza da wofi, kina bangan banza. Kuma ko yana cin therapy din gyaran jikin dan adam. Da safe idan kika tashi akan gado, bayan kin azkarin tashi da kan gado, ki ajiye ruwa a gefen ki. Kina tashi daga kan gado, ki tabbatar da kafan ki ya taba kasan, akalla ba kasa, ki zauna kamar 5 minutes ya taba kasa, sai ki ɗauki ruwan nan ki sha. Idan kika sha, kun ga ko shi halittar dan adam, muna da hanji ƙanana, muna da hanji manya. Manyan hanji su suke aiki da daddare, ƙananan hanji suke aiki da rana. Idan kika kwanta bacci, su ƙananan hanji za su ba babban hanji aiki. Idan abinci bai digesting da kyau, su suna aiki a hankali. Idan abinci bai digesting ba, abinda zai shine zai zauna wani shi yake zama basir. Wannan ruwan da zaki tashi ki sha da safe, kina tashi ki sha wannan ruwan da safe, in kin sha wannan ruwan da safe, sai wanke wannan gama, sai ki ga nan da kina jin bayan gari, zaki je ki zaki ga suna fita. Ke kala kan kika duba bayan garin, zaki ga abincin ya fito bai digest ba, ki ga kaman gudan gudan doya ko tuwo haka bai digest ba, ki ga shi a ciki. Yau mun ga yadda Kamila take, Mamila siririya portable, Jafar na banga. Idan mace ya hankali ba sai kiga ta zama kamar Hajiya Maryam.
Kun gane abin nufi? Kun san abin da ya sa? Kamila ya kamata ta san abinci oily food, idan ta ci oily food, da me za ta canza shi? Me za ta attract shi da shi? Za ki zo ke ne kin ci soyayyen kwai, kin ci soyayyen doya, kin ci wane ne, bayan kin gama ki ɗauki ruwan sanyin fridge da Coca Cola sai ki danna. Tana haka haka da kafa gidan ita na an mata aure. Da ta manta. Tana haka, Jafar ya kawo kwai, ya kawo kaji. Ga man gyaɗa, sai ta mimmiƙa kafa. Sai ga an zuba ciki ya fara haka, ya ce, "Kamila ya dai?" Kamila fa she's coming out of shape. Akwai matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? So abin da ya kamata yi in ta ci oily food, akwai abubuwan da ya kamata ci, irin kamar drinks ne ya kamata ta yi. Misali, kun ga kaman cucumber, in aka markaɗa cucumber da bayansa, cucumber da bayansa aka sa masa zuma. In aka markaɗa cucumber da bayansa aka sa masa zuma, namiji yana iya sha, mace tana iya sha. Mint ɗin nan, na'ana, akwai wani shayi da ake da na'ana, yana maganin basir, yana maganin zazzaɓi, yana ƙona cholesterol, yana ƙara wa namiji lafiya. In kina yi wa ɗa namiji lafiya, za ki gani ba zai dinga samun rauni ba. Wani irin shayi? Ki samo na'ana busasshe ko ɗanye, a zuba shi a cikin tukunya. A samo garin hulba 2 tablespoons a zuba, garin habbatu sauda 2 tablespoons a zuba, a samo kanumfari 1 tablespoon a zuba, amma level, 1 tablespoon level, ba cikakke haka mai tsororo ba, level a zuba. Sai ki samo tsamiya, ki jika tsamiya. Kika jika tsamiya, sai ki ya jiku, sai ki sa to your taste. Kowa da yake son tsami daban-daban, sai ki sa to your taste. Idan kika sa, sai ki bashi ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, sai a ƙara zuma. Idan ya tafasa, sai a tace, sai a sa a flask. Ana ko zazzaɓi ya dame ki yau ki yi wannan, yana ƙona cholesterol, yana gyara namiji. Namiji yau ko ya kusa aure, irin abin da aka kama a mishi kenan. So ko zazzaɓi, shawara, kowa yana maganin shi. Kun ga wannan? So that means it's good a dinga ajiye shi a gida. Mun gane wannan? Idan aka yi auren ma'aurata, yanzu muna maganar hormones, muna maganar estrogens, progesterones, testosterone, su muke magana ko? To a cikin wannan abu da muke magana, za ki zo a cikin abu da yau in kika saba cikin abubuwan nan da muke ci, babu wanda zai zarge ki, kalle ki, ce miki wani waye waye. Shi yasa abu ko na gaske ne kika zamanto kina ɓoye shi, kina ɓoye shi, kina kamar munafuka, akwai matsala. Ko da na gaske ne zai ganki munafuka. So babu communication tsakaninki da mijinki. Amma yau shi yasa kun ga wannan irin yaƙin da muka yi a Najeriya, Afirka da duniya, da irin wannan abun yana da yawa. In dai mutum yana jin Hausa a duniya kam, a duniya kam, to an yi yaƙi cikin ikon Allah. Me ki samu busasshen dabino, a samu busasshen dabino a jiƙa shi. Idan ya jiku sai a cire ƙwallayen, a yi blending, ba a tace shi, a blending sai a ajiye. A samu kwakwa, kwakwa na da kuka sani, bayan cire bayan, bayan cire mai taurin, sai a zo a kankare, a kankare bayan, a yanka shi ƙanana, sai a blend ɗinsa, a tace ruwan. Ruwan idan aka tace shi, sai a zuba, a haɗa da dabino. Nawa? Biyu. Mu je kirge. Sai a samu tumatiri kamar guda uku masu kyau, fresh one, a nika. Nawa? Sai a samu cucumber. Idan aka samu cucumber, shi ma kar a fere fa, da greenish bayan a yanka shi ma sai a riƙe, sai a zuba, ya zama nawa? Sai a samu na biyar, shine me? Na biyar shine kankana da 'ya'yanta. Sai a nika ta, kankana da 'ya'yanta din, sai a sake zuba. Abinda za a tace guda ɗaya shine wannan kwakwa, ko saboda dusar kwakwa. Idan aka zo aka haɗa su, sai ki sa mata madara, ki sa mata zuma. Yau in an kai Kamila, in a ƙawayenta in za su iya taimakanta, a taimake ta, sai a ba Jafar, sai a ba, sai su sha, zai balance hormones. Mun gane ko? In ji mamanta ta ce ta ji lectures na, wai ta iya haɗawa. Kusan ɗaliba ta ce sosai. So kuna gani ko? Sai abin da ya biyo baya, wannan in ta zo ta yi wannan ta iya, kun gane? Sannan idan aka zo, in ta ci abinci, kar ki kwanta. In kin ci abincin dare, kar ki, ko na rana, ki daina daga kin ci abinci ki kwanta. An fi son sai abinci ya digesting after 2 hours sai ki kwanta. Muna ganewa? Muna ganewa? Wannan shine after 2 hours sai ki kwanta. Kuma position ɗin cin abinci, jiya da daddare ƙanin mijina yana koya mana wani position da Annabi sallallahu alaihi, wallahi in kika zauna a position ɗin da kawai zaki ga abinci zai wuce miki lafiya. Wallahi ya koya min wani position ɗin zama yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama in zai ci abinci, ya koya. Sai kin gani a ƙasa, plain ƙasa yake zama, yanda yake haɗa kafar shi ta baya zauna, kina ganin zaki ga ciki yayi straight. To shi yasa aka ce mata ba mu iya zaman ba, because bayan ki, kashin bayan ki zai straight, ciki zai straight. So duk position su hanta su komai za su tsaya position ɗin su, abinci zai wuce lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar. To ke kin zauna a dining kin yi haka. Eh, You understand? To haka ne. Now, a gurguje, last one but not least a wannan shine bacin rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta bane ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci, shine jarumta. Haka ne. Bacin rai na cikin abin da ya rikita hormones, yana bata hormones, ya sa su yi zafi su lalace. Muna gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yana cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad darra'i wal qazimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce ku yi rige rige, ku yi gaggawa, in ji mahallicin mu. Ku yi rige rige, ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara. Girman gafaran nan yayi kamar sararin sammai da kasai, amma suwa ake ba? Masu takawa ke ba, wanda duk abin da ya same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Duk abin da sun san Allah ne ya ɗora musu, masu takawa kominsa da Allah suka dogara. Muna ganewa? Na biyu su ne masu ciyarwa cikin sauƙi da tsanani. Masu ciyarwa cikin sauƙi da tsananin nan, ana tambayar mala'ika Jibril wata rana, menene mutum yake yi ɗaga masa daraja ba mahaddacin Qur'ani ba a aljanna, daga wannan aljanna a kai ka wannan, daga wani? Sai ya ce ciyarwa, da ciyarwa fi sabilillahi, da masu faɗan gaskiya, da masu ƙiyamun laili, su ne ake ɗaga musu.